Labaran ƙasa.
To a cikin labaran za ku ji cewa wata ƙungiyar matasan Arewa ta zargi tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da yunkurin wargaza a Najeriya. An ba wa ma'aikatan gwamnatin tarayya wa'adin ranar 17 ga watan da muke ciki domin kammala aikin tantance su da ake yi. An samu salwantar dukiyoyi tare da konewar shaguna sakamakon ibtila'in gobarar wata tankar man gasa jihar Niger. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa labaran ƙasa. Yau dai muna Litinin 11 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijiran fiyen halitta. Daidai kenan da 10 ga watan Fabrairu shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Wata ƙungiyar matasan Arewa mai suna Reagan ta shigar da wani koke gaban sifetan 'yan sanda na ƙasa da hukumar tsaro ta farin kaya DSS, inda take zargin tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi da tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa da yunkurin wargaza Najeriya. Koken nasu na ɗauke ne da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Bilal Abdullahi, inda suka yi zargin cewar Amaechi da Bafarawa na ɗaukar nauyin shirya babbar zanga-zanga a yankin arewacin ƙasar nan da sunan tsadar rayuwa. Sun yi ikirarin cewa za a fara zanga-zangar ne daga garin Bafarawa, sannan ta faɗaɗa zuwa jihohin Sokoto da Zamfara da Kano da Kebbi da Kaduna da kuma jihar Katsina. Ƙungiyar ta sake jaddada matsayarta na tabbatar da haɗin kan ƙasa tare da yin kira ga hukumomin tsaro da su gaggauta ɗaukar matakan daƙile cin amanar ƙasa. Zuwa yanzu dai hukumar tsaro ta farin kaya DSS da rundunar 'yan sanda ba su mayar da wani martani akan wannan zargi ba. To nan kuwa shugaban karamar hukumar ta kai Alhaji Muntari Ibrahim ya yi alkawarin aiwatar da ayyukan raya ƙasa domin dai ci gaban yankin. Bayanin hakan na kunshe ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in yada labarai na karamar hukumar Lawan Rabiu Muhammad da ya raba manema labarai. Alhaji Muntari Ibrahim ya ce karamar hukumar ta gyara motoci guda shida da suka lalace da samar da hasken wutar lantarki mai amfani da hasken rana a masallacin sakatariyar karamar hukuma, da ɗaukar ma'aikatan wucin gadi da malamai na firamare da sakandare, da samar da rijiyoyin burtsatse sama da guda biyar, duk a cikin kwanaki 100 da hawansa mulki. Ya ce karamar hukumar ta samar da aikin wutar lantarki daga zuwa Fajewa, da samar da magunguna domin rabawa a asibitocin karamar hukuma, da samar da tebura da kujeru a ofisoshin sakatariyar karamar hukuma. Ya ce karamar hukumar za ta ci gaba da aiwatar da ayyukan raya ƙasa tare da kira ga al'ummar yankin da su ba da haɗin kai da goyon baya domin kaiwa ga nasara. Hukumar kula da harkokin shari'a ta jihar Kano ta amince da rage matsayin wani magatakardan babban kotun shari'ar musulunci da ke garin Gwarzo mai suna Hudu Idris, tare da bashi umarnin yin ritayar dole saboda zarginsa da karɓar cin hanci. Daukar matakin ya biyo bayan wani koke da Alhaji Sani Bozo ya shigar akan Idris da kuma wani mai aikin gadi na wucin gadi a kotun mai suna Abba Bala Gwarzo, bisa zarginsu da tsoratarwa tare da neman kuɗi ta haramtacciyar hanya. Sanarwar da mai magana da yawon ma'aikatar shari'a ta jihar Kano Baba Jibo Ibrahim ya fitar a jiya ya ce mutanen biyu sun tabbatar da samun hannunsu a cikin aikata laifin karɓar rashawa da cin hancin naira 214,000. Sanarwar ta ƙara da cewar an rage wa magatakardan kotun matakinsa na albashi guda ɗaya tare da tilasta masa yin ritayar dole a nan take, a yayin da kuma aka soke takardar ɗaukar aiki ta Abba Bala Gwarzo. Fitaccen lauyan nan mai rajin kare haƙƙin ɗan adam Femi Falana ya nemi kamfanin Meta mai Facebook ya biya shi miliyan 5 saboda zargin yin amfani da hotonsa da muryarsa ba tare da amincewarsa ba. Falana ya zargi cewar kamfanin ya yi amfani da sunansa da hotonsa da kuma muryarsa wajen haɗa tallar wani magani a shafin Facebook da ke nuna yana fama da ciwon gaɓoɓi, wanda ya ce bai taɓa fuskantar irin wannan ciwo ba. A ƙarar da ya shigar gaban babbar kotun jihar Legas a ranar 3 ga watan da muke ciki, ya yi kirarin cewa kamfanin na Meta ya yi amfani da bayanansa na sirri ba tare da sahalewarsa ba. Ya ce yin hakan ya saba wa dokar kare haƙƙin ɗan adam sashi na 37 na kundin tsarin mulkin ƙasa da aka yi wa gyaran fuska. To anan kuwa masanin ilimin lissafin nan Dr. Akinyemi Abede, ɗan Najeriya da aka haifa a Amurka, ya bayyana shirinsa na tsayawa takarar gwamnan jihar California a ƙasar Amurka a zaɓe mai zuwa. Dr. Abede da sabon shiga ba ne cikin harkokin siyasar California. A baya dai ya tsaya takarar gwamna a 2014 zuwa da 18, sannan kuma ya tsaya takarar ɗan majalisar dattawa Amurka a shekarar 2016 zuwa da 22. Da yake magana kan burin nasu, ya ce nasarar da ke mi ta samu a baya-bayan nan Na zama shugaban jam'iyyar Labour a ƙasar Burtaniya ta ƙara masa ƙaimi na shiga harkokin siyasa. Ya ce shi ma yana da yaƙinin cewar zai iya samun irin wannan nasarar a California. A wata sanarwa da ya fitar jiya Abuja, ya ce zai ƙara ɗaukar ɗamarar neman matsayi tare da fatan samun nasara. Tuka da dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukan mu na sada zumunta a Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. An bawa ma'aikatan gwamnatin tarayya wa'adin ranar 17 ga watan da muke ciki domin kammala aikin tantancewa, a yayin da gwamnatin tarayya ke yunkurin kakkabe ma'aikatan bogi daga cikinta. Bayanin hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da ta fito daga ofishin babban akanta na ƙasa, kamar yadda manema labarai suka ga kwafin nata a ranar Asabar. Ana sa ran ma'aikatan za su kammala aikin tantance bayanansu ta ƙarƙashin tsarin biyan albashi na IPPS domin kaucewa dakatar musu da albashi da wasu matakan ladabtarwa da za a iya ɗauka a kansu. Ma'aikatan gwamnatin tarayya na rage shigar da bayanansu na shaidar biyan haraji domin cika wa'adin da aka basu daga cikin ƙa'idojin tantancewar, har da lambar IPPS da kamar kuma lambar asusun da ake tura ma'aikaci albashinsa. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya gargaɗi gwamnatin tarayya da kulɗinta ta bari aka samu macizai ko kuma birrai su haɗe dala biliyan 1.7 da aka ware wa fannin lafiya a kasafin kuɗin shekarar 2025. A cikin wata sanarwa da ya fitar Abuja ranar Lahadi, Atiku Abubakar ya ce dole ne a samar da hanyoyin da za a tabbatar da an yi amfani da kuɗaɗen wajen ingancin lafiya maimakon layar zanar da ake samu wajen kuɗaɗen. A cewarsa, ikirarin cewa dabbobi irin su macizai ko birrai su ne suke sanadin ɓacewar kuɗaɗen. Ya kuma kira da a samar da tsari na gaskiya da riƙon amana domin bin diddigin yadda ake kashe kuɗaɗen da aka ware domin amfanin jama'a. Gwamnatin jihar Kebbi ta fara shirye-shirye yin auren gata ga mutane 300 a jihar, wanda za a yi a ranar 27 ga watan Fabrairu, inda aka amince da naira 180,000 a matsayin sadaki ga kowace amarya da za a aurar da ita. Shugaban kwamitin tsare-tsare na ɗaurin auren, Alhaji Suleiman Argungu, ya faɗa manema labarai a jiya birnin Kebbi cewa an shirya ɗaurin auren ne da haɗin gwiwar wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira da Nafisa Nasir Charity Development Foundation. Ya ce an kafa kwamitoci daban-daban domin yin gwajin ciki da gwajin jini, sai gwajin cuta mai karya garkuwar jiki da sauran sharuɗan da suka wajabta kafin a ɗaura musu wannan aure. Argungu ya ce ɗaurin auren ya kasance cika alkawari ne da gwamna Nasir Idris ya ɗauka a lokacin bikin auren da wasu da aka yi a lokacin baya. Tunanin kuwa alamu na nuni da cewar ganawar da aka yi tsakanin tsohon ministan cikin gida Rauf Aregbesola da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a ranar Asabar ɗin da ta gabata wani yunkuri ne da Kwankwason ke yi domin ganin ya cimma burinsa na siyasa a yankin kudu maso yammacin ƙasar nan gabanin babban zaɓen 2027. Manyan 'yan siyasar biyu sun yi ganawar sirri tsakaninsu a gidan tsohon ministan da ke birnin Iko, a yayin da babu wata sanarwa ko wasu bayanai da aka fitar jama'a kan ganawar da suka yi. Sai dai wasu majiyoyi na ganin cewar mutanen na shirin haɗewa ne guri guda. Wata majiya daga Kwankwasiya wadda ta buƙaci a sakaye sunanta ta faɗa jaridar Punch cewar Kwankwaso na son yin amfani da tasirin da tsohon ministan ke da shi domin ya ƙara faɗaɗa siyasarsa, biyo bayan korar tsohon ministan da aka yi daga jam'iyyar APC a 'yan kwanakin baya. An samu salwantar dukiyoyi tare da konewar shaguna da kayan abinci da motoci sakamakon ibtila'in gobarar wata tankar man gas da aka samu a Sabon Wuse ta karamar hukumar Tafa da ke jihar Naija. Shugaban karamar hukumar ko kuma shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta jihar da ya tabbatar da faruwa lamarin ajiya, sai dai ya ce ba a samu asarar rai ba. An da wato fashewar tukunyar gas din ne da ƙarfe 11 na daren ranar Asabar a lokacin da wata tanka ɗauke da gas ke sauke man da ke cikin ta a wani gidan mai. Shaidun gani da ido dai sun ce hayaki ya tarnake sararin samaniyan garin, wanda hakan ya haifar da rudani a tsakanin mutanen gari. Gobarar dai ta fantsama zuwa wani gidan mai da ke kusa da wajen da abin ya faru, inda ta cinye shaguna da motoci da ake ajiye su. To da haka ne muka zo ga ƙarshen labaran, sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanun su. Tun da farko kun ji cewa wata ƙungiyar matasan Arewa ta zargi tsohon gwamnan Sokoto Attahiru Bafarawa da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi. An ba wa ma'aikatan gwamnatin tarayya wa'adin ranar 17 ga watan da muke ciki domin kammala aikin tantance su da ake yi. An samu salwantar dukiyoyi tare da konewar shaguna sakamakon ibtila'in gobara a jihar Naija.
Dokar maganar mu ayo na cewa na saba ji wanzami ya ji kukan ɗan shayi. Na saba ji wanzami ya ji kukan ɗan shayi, kar maganar mu a yau kenan. Yanzu kuwa madadin sashin labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1, sai Kolawole Omoniye da ya tattara labaran, Abdulmai Abubakar Tsanyawa ya fassara, Muhammad Fadil Saliu ya sada da ku, ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake fatan za a kasance lafiya.